Samunta ne akwai wuya. Ɗan Adamu da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye, a zahirin hange ta wuce ƙawaye. Wani lokacin abin da kai kaso a raye, ba shi ba ne alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta. Wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta.
Dama na san makamancin irin wannan zai iya faruwa.
Ka bari kawai Aminu, irin cin mutunci da yarinyar nan take min, wallahi abin yayi yawa ne. Wallahi.
In dai mace ce, wannan kaɗan daga cikin aikinsu kenan.
Ban fa san lokacin da raina ya ɓaci ba na wanke ta da tafi wallahi.
Mari?
Wallahi.
Duk da dai marin mace ga ɗa namiji ba daidai ba ne, amma a wannan gaɓar ka yi min daidai.
Ka bari kawai, dan ni gaba na faɗuwa yake saboda ban san me zan koma in tara in gani a cikin gidan ba.
Ai matsalar kaɗai ce Hamza. Da a ce idan aka baka shawara kana ɗauka, da na baka wata shawara wadda za ta maka amfani.
Wace shawara kenan?
Abin da nake so kai a nan shine, kamata yayi kai mata kishiya. Hakan ne nake tunanin zai sa ta yi hankali.
Abin da kamar wuya.
Yau za ka tabbatar da cewa ka kira ni mahaukaciya. Za ka ga aikin dabbaci. Ai za ka ga aikin hauka, wallahi da ni kake. Ɗan renin hankali. Za ka shigo ka ga abin da na maka.
Haba Hamza, shi yasa nake ta baka shawarar ka ƙara aure. Ya za a yi kana sabon aure amma kana zuwa restaurant cin abinci?
Kai matsala ta da kai a irin wannan abin nan ba a kawo, ba kowace magana ake kawowa ba ne. Kai kana son bata mutane ne wallahi. Ina haƙuri da abincin kawai, in ka gama ka same ni a mota kawai zai fi. Ah, Safwan, ya garin ne? Ya iyalin to?
Iyali ga ta tana mota.
Tana mota wai?
Wallahi.
Gaskiya ne namiji.
Mun dan zo nan za mu siyi abinci ne. Ashe kuna nan kun
Kai da madam? Tana mota. Ka gani?
To zauna mana, bismillah.
Manya gyaran wasa.
Bari dai in zauna. In zauna saboda ku.
Ka ga inda kai fresh. Amma yanzu abokina za ka yi aure amma ban sani ba.
Wallahi to kai ba ka tsaya sanya ba.
Ya masa dai kullum ba su da aiki. Illa ƙara aure ta tana ba ya kasa yin aure ko da minti ɗaya. Kowa aure yake. Kai kullum baka da aiki illa in gyara aure, ina samun matsalar aure, ina kaza in ƙara aure. Ba ma a in tsaya in solving din wannan ba, a wayan ƙara aure. Shi kuma hayan da kai ko ta ɗaya bai da ita.
Na ɗan shigo zan ɗan siya ne ba. Ba zan ankara ashe kuna ciki.
Wallahi muna nan.
Kuka yade ni.
Yi wallahi to ya zami abokina ga sami ai wace sai a hankali wallahi tallahi.
Ɗan Adamu da buri yake ko ina.
Salma! Salma!
Sunana.
Me wannan, me kika je kika aikata haka? Me kika aikata haka? Wani irin wulakanci ne wannan?
Lafiya kake min irin wannan kiran? Kamar makawar da ya rasa ɗan jagora?
Me kika je kika aikata na tambaya ki nake yi? Baki da hankali ne? Eh? Kawai za ki je ki kwashe kayan ki je ki cinna kayan ki wuta? Haka ake yi?
Kada ka kuskura ka sake min ihu.
Saboda ko iyayena da suka haife ni ba sa min iyo balantana kai. Kaya kuma nawa ne, na ga iyayena ne suka siya ba iyayenka ba. Kuma na ƙona duk abin da za ka yi sai ka yi muga.
Ni za ki gaya wannan magana? Ok. Na fuskanci rashin kunya taki da wulakancin naki da tsagerancin naki ya fara yawa. Amma zan kawo ƙarshen shi, zan yi maganin abin wallahi.
Allah! Kai asuwa, ai sai dai mu yi maganin juna. Na ɗauka ai mataki za ka ɗauka, ashe sai dai ka tsaya kana wani bubbuɗe hanci? Aikin banza.
A wani zama suka yanke sai ya aure ta. A wani zama ita ko da wanda take kuma buri. A wani zama iyaye ke haɗa auren dole. A wani zama idan an ƙulla baya daɗi. Da wanda take so, suma da wanda suke so. Wani lokaci zaɓi na iyaye yayi. Wani sa'ili zaɓi na ‘ya'ya bai yi ba. Wani zama wani zama ne.
Hello? No, my love, ba haka ba ne wallahi. Eh, ki faɗa mana ai ki san cewar da kai da kaya ai duk mallakar wuya ne ko? Eh, ni din naki ne ai. Eh mana. Okay. I love you. Later. Salma.
Na'am.
Akwai maganar da nake so ta so mu yi da ke, kuma sai gashi kin zo akan lokaci. Ina so zan ƙara aure.
To in ka ga dama ka ƙara gaba da aure mana. Ina ruwana?
No, dama kawai dai haƙƙinki ne shi yasa na fitar na gaya miki shi saboda yana da kyau ki sani. Fata in gaya
Da Allah dakata, ba na so. Na ce na ji. Dole ne sai na ji? Ka dame ni ga baki ɗaya, haba.
Haka ne. Tabbas ni ya shafa. Hello baby. Ya ne?
Ƙawata, ina gaya miki, wannan anacin har yanzu ya gagara sakina. Ni na rasa wani irin namiji Allah ya haɗa ni da shi.
Wai kina nufin har yanzu wannan mutumin bai sake ki ba?
Da a ce ya sake ni, za ki gani a nan gidan?
Amma dai wannan mijin naki akwai taurin kai, sai ka ce irin kafiran farkon nan?
Ke dai bari kawai, wannan shi ake kira abin amai, ba tashin zuciya.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Wai an bawa mai kaza kai. Tashi zaki ki nutsu ki zage dantse ki yi tsayuwar daka ki ƙwato wa kanki 'yanci.
Ta yaya kenan?
To in ya iya ruwa ai bai iya laka ba. Mu nan da kike ganin mu mu muke binne mai doro wallahi.
Ke haba ƙawata.
A to mu ɗin na wasa ne? Ai tun da haka ya ce sai mu ɓullo mai ta bayan gida.
Ke dan manzon Allah.
Sha wasa. A ke dai kawai ki tashi ki ɗauko gyalenki ki zo mu tafi. Ki ga ikon Allah.
Yanzu kuwa.
Wai dama haka ta ce ma?
Ƙwarai kuwa, ni kaina fa abin da ya ban mamaki. Na yi tunanin hakan zai iya sa ta saduda.
Ka san an ce duk yanda mace ta kai ga ƙin namiji, idan har ta ga wata tana neman ƙwace shi a hannunta, za ta shiga hankalinta.
Saboda ka san fa mace ko da ba ta son ka, in ta ga kana ƙoƙarin kai mata kishiya, to wannan lokacin sai ka ga san naka yana nema ya shiga zuciyarta.
A haba da Allah. Ban gane me kake nufi ba.
Haka ne, amma fa hakan baya nufin ta fara son ka. Sai dai kawai ka yi addu'a sannan ka yi taka tsantsan a dukkanin lamuranka.
Haba dai, ban gane ba. Aminu, me kake nufi da hakan?
Eh mana, ka san mata suna da nasu kalan kisisina kala-kala. Don haka ka yi taka tsantsan, sannan kuma ka ringa bibiyar duk wasu abubuwa da take yi. Kar a je wani tarkon take haɗa ma.
Allah ya samu dace kai dai kawai, amma dai mata in ta zo da irin wannan yanayin kawai sai dai addu'a. Wallahi.
Amin.
To Allah gafarta malam, ka dai ji abin da yake tafe da mu. Mijinta ne ta kaɗa ta raya bayan da bata yi ba ya sake ta, ya ƙi sakinta. Shi ne muka ce bari mu zo gurinka ko akwai taimakon da za ka iya mana, taurin kai ne da shi.
Wannan ce?
Eh, ita ce.
Mijinki yana da taurin kai.
Kin ji abin da nake faɗa miki ko? Wannan mijin naki yana da shegen taurin kan tsiya.
To yanzu malam, me abin yi?
Ki kwantar da hankalinki. Ai tun da kika zo nan, in kansa ya kai dutse, magana ta ƙare. Zan yi duk yanda ya kamata sai ya sake ki. Ya sunan shi?
Hamza.
Hamza. An gama, insha Allah. Ina. Ki tabbatar kin zuba mai shi a abinci. Idan dai har ya ci wannan abinci, ina mai tabbatar miki da cewa ko kwana ba za ki ƙara yi a gidansa ba, zai sake ki.
To malam, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Sai mun dawo.
Alhamdulillah malam, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Salamu alaikum. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu.
Sannu da dawowa, mijina abin alfahari na.
Dan ƙaramin mai tanji.
Cewa na yi sannu da dawowa, mijina abin alfahari na.
Salma?
Na'am.
Ke ce kuwa?
Ni ce, me ka gani?
No, kawai na ji sabon abu ne da ban taɓa tun da muka zo gidan nan fa. Baki taɓa ce min a da lafiya ko sanda zuwa ba.
To gaskiya ka daina, me daina baka mamaki. Wai shin Allah baya iya shiryar da mutum a lokaci ɗaya ne? Tun da na shirya sai ka dinga min kyakkyawan zato.
Yanayi babu. So ai na ji an ce banza ba ta kai zomo kasuwa. Amma lokaci ɗaya ke canza.
Yanzu na san ka dawo a gaji. Maƙogwaronka ta bushe.
Bari in je in kama lemu mai sanyi.
To ba damuwa.
Ka jira ni fa.
Ina a waye ba sa na ga sabon abu ba dole in jira ki ba.
Yawwa my love, ko kai fa.
Kai.
Sani da huta my love. Ga lemu ka sanyaya maƙogwaronka, kuma sannan in ka sha ka tashi ka je kai wanka kafin ka gama na shirya ma abinci a daini.
To.
Ka shirya kafin in dawo, ka ji?
Hello, abokina, akwai matsala fa. Na dawo gidan nan na ga yarinyar nan ta canza, ba musgunawa da fara'a da tarairaya aka sauke ni, aka har da wata shagwaba fa ta sauke ni fa. Yanzu ka ga a dan drinks aka kawo mai dan sanyi, wai in sha in je in yi wanka, kafin in fito daga wanka ta haɗa min abinci a dining.
Me?
Eh? Saboda me? Kisa fa. Bari dai zan kira ka back.
Sai ka kalle sai ka samu sai ka fice waje. Sai ka zauna ki cikin tunani.
Sani da huta my love. My love. Yanzu ka tashi na gama girka ma abinci mai daɗi. Mu je dining gashi can ka ci.
To ba matsala, ganin nan zuwa.
Za ka ci? To ina jiran ka fa.
Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya. Ɗan Adamu da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyyar iyaye, a zahirin hange ta wuce ƙawaye. Wani lokacin abin da kai kaso a raye, ba shi bane alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta.